To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Yakubu Yahaya Katsina ya cire tsoro, ya yi kaca-kaca da shugabannin Najeriya akan wannan matsala da ake fama da ita ta rashin tsaro, inda ya ce duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa tun daga kan 'yan bindiga da suke kama mutane suna kashewa da kuma 'yan Boko Haramun, kar a sake a zargi kowa. Lalle gwamnati ita ce ke yin wannan harka ta garkuwa da mutane, inda ya ce idan kuma gwamnati ta ƙaryata shi, to lalle ta samar da tsaro, domin ya ce hujjarsa ita ce ita gwamnati ta ce ta fi ƙarfin kowa, tunda ko ta ce ta fi ƙarfin kowa, ta ya za a yi lalle a ci gaba da kama mutane sannan kuma wayannan 'yan bindigan a ƙyale su idan har ba gwamnati ce ba? To don haka ya ce da wannan hujjar ne yake cewa lalle dalilin da ya sa kenan duk wannan kashe-kashen da ake yi lalle gwamnati ne. In ya ce in kuma har ta gwamnati ta tabbatar ba ita ba ne, to lalle ta fito ta ƙaryata shi, ta samar da tsaro a arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya, a daina zuwa ana yin garkuwa da mutane. Idan ba ku manta ba, cikin dai wannan watan lalle an yi garkuwa da mutane da dama, an kwashe ɗalibai a jihar Kebbi kimanin 25, wanda yana daga cikin abin da ya tada hankalin mutane musamman 'yan arewacin Najeriya. Sannan banda shi an je kuma jihar Neja inda kwashe ɗalibai sama da 100, sannan shi ma a jihar Borno an kwashe ɗalibai, sannan kuma a jihar Borno sannan an kashe wani soja da kuma shi da yaransa gabaki ɗaya, wanda ya ce lalle duk wayannan matsalolin da muke shiga ciki a arewacin Najeriya lalle gwamnatin Najeriya ne, domin in ba gwamnati ne ba da tuni an riga an ɗauki mataki na kakkaɓe wayannan 'yan bindiga. Sai dai da ya ce wannan gaskiyan yanzu da yake zuwa yana faɗa, yana faɗar ta ne a bakin ransa, ya san ko da wani lokaci lalle gwamnati shi ma za ta iya kawo mashi hari domin a halaka shi, inda ya ce ma almajiransa ko a hanya suka ji an ce lalle 'yan bindiga sun tsare shi, to su tabbatar cewa fa ba 'yan bindiga ba ne suka kama shi, lalle gwamnati ce ta kama shi, domin ya san cewa lalle ko da wani lokaci duk wani malamin addini irinsa wanda zai fito ya dinga faɗan gaskiya, to rayuwarsa tana cikin hatsari, kuma ko da wani lokaci lalle gwamnati za ta iya sa a kama shi a kashe shi. Domin idan ba ku manta ba, shi dai wannan rikici tsakanin 'yan Shi'a da gwamnatin Najeriya lalle an kwashe shekaru da dama ana yin sa, sama da shekaru 50 ana gwabza rigima tsakanin 'yan Shi'a da gwamnatin Najeriya, wanda kuma har yanzu lalle wannan rigimar da ake kai bata zo ƙarshe ba, domin su dai 'yan Shi'a na farko sun ce lalle su fa ba su taɓa bin dokar ƙasa ba, inda ita kuma gwamnatin Najeriya ta nuna cewa lalle duk wanda ya ce ba zai bi dokar ƙasa ba za ta yi amfani da ƙarfin mulki ta murƙushe shi, inda shi yasa suke ta faɗa tsakaninsu da 'yan Shi'a. Kuma 'yan Shi'a lalle su ne suke kan gaskiya, domin kowa san dokar ƙasa doka ce ta kafirci, ba doka ce ta Allah da manzon Allah ba. Su kuma 'yan Shi'a lalle suna son duk abin da suka san cewar ba na Allah da manzon Allah ne ba, to su fa ba za su bi wannan abu ba. Suna son kuma duk abin da za su yi aiki da shi su tabbatar Allah da manzon Allah ya yarda da wannan abu. To akan haka ake rigima da su. Idan ba ku manta ba, su kansu ƙungiyar Boko Haram da ake ta wannan rigima da su shekaru kusan 20 kenan, shi ma malamin su a wancan lokaci dalilin da yasa ya fara rigima da gwamnati dan ya fito ya ce Boko Haram ne, kuma lalle har gobe kowa san Boko Haram ne, amma kuma idan ka faɗa sai abin ya zamanto kai mai laifi ne, tunda shi karatun boko dama kowa san karatu ne iya wanda zaka nemi duniya da shi ban da lahira, amma shi ko karatun ilimin addini lalle zaka yi ma amfani a duniya, sannan kuma in ka je lahira zai maka amfani. Sannan kuma dan ka mutu baka karatun boko ba, in dai ka yi ilimin addini to ba a taɓa tambayar ka ba dan me yasa baka karatun boko ba. To amma kuma ko da wani lokaci saboda tsabar son zuciya wai gwamnati ta ce lalle dole sai ka bi abin da yake ra'ayinta, kamar yadda wannan babban malamin addini ya faɗa, in ka fito kuma ka ce ba gwamnati shi ma laifi ne, sai a kama ka, sai a ce to dan me yasa zaka ce babu gwamnati? To shi yasa su dama a ka'idar yan sha lalle su a gurin su lalle babu gwamnati, kuma ko da gwamnati ma su sun ɗauke ta azzalumin gwamnati ne, shi yasa suka ce lalle su ba su taɓa mata biyayya ba, sai dai su kare. Idan ba ku manta ba, cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ai an gwabza rigima tsakanin ƙungiyar Shi'a lalle da kuma ƙungiyar sojoji ta Najeriya, inda a wannan lokaci aka kashe sama da 'yan Shi'a 5,000 a garin Zaria. Sannan kuma a wannan lokaci lalle shugaban sojoji sa aka kama.
Sheikh Ibrahim Zakzaky, inda aka tsare shi, wanda sai dai kwashe shekaru 6 da wasu watanni a hannun gwamnati. A wannan lokaci duk wasu manyan-manyan malaman addini na ƙasar nan sun fito sun yi kiraye-kiraye a wannan lokaci akan cewa lalle a saki wannan babban malamin addini, lalle yana da gaskiya. Amma kuma a wannan lokaci suka yi biris da wannan magana, inda aka ci gaba da tsare wannan malamin addini. Amma dai kuma a ƙarshe, da suna so da ba su so, lalle da lokacin sakin shi, wani alƙali a jihar Kaduna ya ba da umarni cewa lalle a sake shi. Kuma inda ya sake shi, baccin ya sake shi, wannan alƙali nan ya aje aikinsa, saboda ya san cewa lalle in ya ce zai ci gaba da aiki, lalle a lokacin za a iya korarsa, sannan kuma ba fansho ba gratuity. A wannan lokaci gwamnatin Nasir El Rufa'i inda ya ta kiran wannan alƙali ya dawo bakin aikinsa, babu wata matsala. Amma wannan alƙali ce lalle in dai wannan aiki na gwamnati ne, ya riga ya yafe, tun da ya san ba aiki ne na Allah da manzon Allah ba, aiki ne na zalunci, wanda lalle ga wanda ke da gaskiya kirikiri sai a murɗe wannan gaskiyar a hana shi, a ɗauki wanda bai da gaskiya a bashi gaskiya. To dalilin ya sa shi ma a wannan lokaci alƙali nan ya ritaya kuma ya saki Sheikh Ibrahim Zakzaky, inda kuma har yanzu Sheikh Ibrahim Zakzaky yana ci gaba da rayuwarsa, wanda gwamnatoci da dama wanda suka wuce a baya, tun da kan gwamnatin Abacha da gwamnatin Obasanjo da gwamnatin Goodluck har aka zo wannan gwamnati ta Tinubu, lalle ana yaƙar wannan 'yan shi'a domin a sa a kawo ƙarshen su. Amma kuma ikon Allah har yanzu ba a kawo ƙarshen su ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Wallahi wanda ya kawo tarika Tijjaniya ba musulmi ba ne sam. Ko ina ne za a kira ni a duniya sai na je na ba da jawabi. Ko in gwamnatin Nijar bata yarda ba, ta kira gwamnatin Saudiya a yi musu tambaya, a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata sunan Tijjani a Qur'ani ko a hadisi, a tambaye shi in akwai. Ni in tambaye sa ce kai wannan wani matashin malami ne kawai, watakila bai sa abin da yake ko haka za a ce ko. To ni a challenge a tambayi gwamnatin Saudiya inda ake da abin ga inda musulunci ya fara, inda ake da markazin musulunci ma, da Allah tambaye su, a ce musu wanda ya kawo tarika Tijjaniya miye matsayin shi a wajen a cikin addinin musulunci. Sai a tambayi su Sheikh abin nan, Sheikh Salih Fauzan Fauzan da sauransu da manyan malaman Niger, malaman Saudiya, a duk a zauna da su a tambaye su miye matsayin su game da tarika Tijjaniya, yalla suna yarda a yi tarika Tijjaniya a Makka ko ba a yarda. Daga nan gaskiya zai fita, wallahi gaskiya zai bayyana cewa waɗannan 'yan ta'adda ne. Kuma wannan abu magana da Amala Albani Maradi ya faɗi, wallahi muna kai, ni na ga ya ma raga musu da yake musu 'yan iska ne, arna ne, ba musulmai ba ne sam. Ba abin da ya haɗa musulmai, ba abin da ya haɗa musulmai da wa da Tijjaniya, ba alaka tsakaninmu da Tijjaniya wallahi ta kusa ko ta nesa. Ku duba nan zan bayyana muku. Kuma yau muke magana ranar Lahadi, muna abin ga 25 ga wata na biyar shekara 1447, wanda ta yi daidai da 16 ga watan Nuwamba shekara 2025, 2025 kenan. To dan Allah wannan magana da muke faɗi ku zuba, sai mu kawo muku maganganu duk wanda ba su san, waɗanda ba su san waye a Matijani ba, su saurara su shi, idan suna da hankali za su gane waye a Matijani. Shekaran jiya mun yi muhadara a gaban ku ne, kun ga mun dinga kawo maganganun da ya dinga faɗi, wallahi dinga furta wasu maganganun, wallahi ko kai waye ko kai arne ne ma ka san wannan magana karya ne. Amma Tijjani ya dokin matsayin manzo Allah, ya dokin matsayin Allah, ya dokin matsayin ko kai da ƙarshe ya nuna ma yafi Allah. To dan Allah wai ya kamata yi wannan mutum a zage shi sai wani ya ji zafi? Mutum da ya rena manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rena Allah, ya rena manzansa, ya rena manzanni gaba ɗaya, ya nuna shi duk wanda ya bi shi ko arne ne zai shiga aljanna. Dan Allah wannan addini ne? Yake a Matijjani yake cikin Jawahirul Ma'ani in ka gan shi zaka shiga aljanna ko baka so. Dan Allah mutum nawa suka ga manzan Allah suka shiga wuta? Su Abu Jahli na suke cikin wuta. A ku ce wuta. Yawa su abin ga tabbaci da Abi Lahabin wa tab, Abi Lahabin ina yake? Cikin wuta. Sai da Allah ya fari a cikin Alkur'ani cewa cikin wuta za su shiga, kuma duka sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun shiga wuta. Amma mai Tijjani ke duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Mushe ni zan bayyana muku abun da dalili ne, ba zan taba gaya muku wani abu wanda ba dalili. Kuma duk abin da nake faɗi a nan Wallahi a kira ni, ba nan ba gwamnatin Niger ba, a kira ni gwamnati duk inda ake, ko Majalisar Dinkin Duniya aka kira ni, sai na je na ba da amsa, kuma ba na shakka wallahi. A kawo min Jawahirul Ma'ani in buɗe nuna muku kafirci kafirci guda biyu, uku, huɗu har 100 a cikin. In ba fitar da su ba, to a sare ni duk inda ake so. A kawo mini Jawahirul Ma'ani in buɗe. In Jawahirul Ma'ani shine babban littafi na Tijjaniya, shine amma Tijjani ke faɗi, talibinsa wanda shine waye, abin ga wannan dan iskan nan, me sunan shi ma, Aliyul Harazimi. Amma Tijjani na gaya mai, shi ma na rubuta. Amma Tijjani kuma ya ce manzon Allah ya zo wurin shi ya gaya mai wannan bayan manzon Allah ya rasu da shekara nawa? Hijira na da shekara 1100. Bayan wannan Amma Tijjani ya ce manzon Allah ya tashi daga ina? Daga Madina, cikin kabarinsa, sai da ya zo ƙasar Maroko, ya zo ya bashi tarikatu Tijjaniya. Don Allah gwamnatin Niger da manyanmu a Niger, don Allah ku yi mana adalci, waɗannan mutane abin da suka fa daidai ne? A ce wai manzo Allah ya tashi daga kabarinsa bayan Allah ya ce innaka mayyitun, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai fa kai matacce ne, zaka mutu. Wa innahum mayyitun, duk wanda suke cikin duniya za su mutu. Ko ba ka ba? Allah ne ya ce manzansa haka, duk kowa zai mutu.